Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Sara da Sassaƙa, kashi na 25. Cike kotun yake da jama'a yayin da ake zaman jiran alƙali. Ba jima ba alƙalin ya sami isowa. Bayan zaman alƙali ne aka shigo da su Momi Sara. Hannunsu ɗaure da ankwa, kanta sunkuye Momi Sara ta kasa ɗagowa ta kalli jama'ar da ke wajen. Su Daddy da Mamma har ma da Mami sun zo kotun. Har da yaran Momi Sara, hatta Khalid da ba a yi tsammanin yana garin ba ya zo wajen. Kabir ya zo tare da mika masa hannu suka yi musabaha. Mai gabatar da ƙara shi ne ya fara gabatar da ƙaran. Sannan alƙali ya nemi ganin lauyan wanda ake ƙara, aka ce ba su da lauya. Neman lauyan wanda ya yi ƙarar alƙali ya yi, nan ma suka ce ba su da lauya, sai dai suna da cikakken shaida a hannun hukumar 'yan sanda. Alƙali ne ma ya yi nema ya da gabatar musu da shaidar. Kabir ne ya haɗa duk wasu files na case ɗin da duk wani shaida da ya san suna da shi, ya miƙa magatakarda, shi kuma ya miƙa su ga alƙali. Bayan duba-duba da alƙali ya ne ya ɗago kansa tare da fara yi wa su Momi Sara tambaya ɗaya bayan ɗaya. Alhamdulillah, ba su ba alƙali wahala ba suka amsa laifinsu. Kaurewa kotu ta yi da hayaniya tare da yin Allah wadarai da halin su Momi Sara. Bayan rubuce-rubuce da alƙali ya ne ya ɗago tare da buga teburin gabansa. Nutsuwa kotun ya yi, sannan alƙali ya fara magana kamar haka. A ƙarƙashin doka ta 112, kotu ta yanke wa John hukuncin rai da rai tare da aiki mai tsanani a gidan yari sakamakon kama shi da kotu ta yi da hannu dumu-dumu cikin hallakar da rayuwar ƙananan yara ta hanyar sawa a cire musu ƙodoji tare da safarar yara ƙasashen waje ana lalata da su. Wasu yaran da aka cirewa su rayu da ƙoda ɗaya, wasu kuma su mutu ta wannan hanyar. Hayaniya kotun ta ɗauka, kowa yana murnar hukuncin da kotu ta ɗauka a kan John. Ƙara buga teburin alƙali ya kafin aka yi shiru, magana ya ci gaba da yi. Sai Gideon da Hajiya Zainab, kotu ta yanke musu hukuncin rai da rai su ma a gidan yari a ƙarƙashin doka ta 112 sakamakon kama su da kotu ta yi da hannu cikin taimakawa John wajen safarar yara ana cire musu ƙoda. Sai kuma Hajiya Saratu da sauran abokanan harkar ta, wato Hajiya Hindatu, a ƙarƙashin doka ta 102 kotu ta yanke musu hukuncin shekara 10 a gidan kaso tare da aiki mai tsanani sakamakon kama su da kotu ta yi da hannu cikin taimakawa John wajen safarar miyagun ƙwayoyi cikin wannan ƙasar tamu, tare da safarar yara 'yan mata suna fitar da su waje ana lalata da su. Buga teburin gabansa alƙali ya alamun shari'a ta ƙare. Kama kansa Kabir ya yi cikin matsanancin tausayin Momi Sara da yaranta. Wani irin ciwon kai ya ji ya taso masa, jajir idanunsa ya jin yadda Momi Sara za ta yi shekara 10 a gidan yari. Khalid kuwa kuka yake har da shesheka, haka mama ita ma kukan take. Daddy kan babu abin da yake cikin zuciyarsa sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da yake furtawa wajen Momi Sara. Dukansu suka nufa har Kabir. Daddy ne ya ƙarfin halin cewa, "Saratu, kin ga abin da halinki ya ja miki ko? Gashi yanzu ke ce kika kwana a ciki, kin yi wa kanki mugun ɗauri har na shekara 10 a gidan kaso." Sai a lokacin Momi Sara ta ɗaga kanta cikin kuka da ta na sani ta ce, "Tabbas na yi wa kaina mugun ƙulli, gashi kwaɗayi da son zuciya ya kai ni ya baro ni, na kasa haƙuri da abin da mijina ke wadatar da ni, na raina arzikinsa, na sa son duniya da kwaɗayi cikin raina. Yanzu gashi ina son duniya, ina son duniya ya kai ni, na ɓata wa yarana suna, na sa ahalina kuka, ka yafe min Alhaji, domin kuwa yanzu na ga rayuwa, illar rashin haƙuri da abin da nake da shi, gashi yanzu son kuɗi ya kai ni ga halaka." Na yafe miki Saratu, ki ci gaba da istighfara a wajen Ubangijinki domin neman afuwarsa. Daddy na gama faɗar haka ya juya ya bar wajen da sauri sakamakon hawaye da ke neman zuwa masa. Kamo hannun mama da Kabir Momi Sara ta yi cikin hawaye ta ce, "Ku yafe ni, kun riƙe ni da zuciya ɗaya, wanda ni sam ba da haka na riƙe ku ba. Mama, ki riƙe min yarana amana, na baki su amana, ki kula da rayuwarsu.
Domin na san shekara 10 ba kusa take ba. Kabir, ka yafe min a bisa wahalar da ɗanka da na yi. Na yi maka mugunta kala-kala domin ganin ka fi ɗana komai. Hatta lalata dukiyarka na so na yi, amma hakan ya gagara sai ƙara ci gaba da kullum kake daɗa yi. Tabbas wannan shi ake kira da sara da sassaƙa baya hana gamji toho. Ga shi duk sassaƙa da nake maka sai ƙara yabanya kake tare da baza inuwa mai sanyi. Ku yi haƙuri, wataƙila na mutu a gidan yari. Ku yafe min ko zan samu sassauci cikin zuciyata. Share hawayenta mama ta yi ta ce, mun yafe miki duniya da lahira. Momin yara, Allah ya baki ikon cinye wannan jarabawar da kika faɗa. Insha Allah yaranki ba za su yi kukan rashin uwa ba, za kuma ki fito ki ga yaranki insha Allah. Kabiru kasa magana ya da ƙyar ya ce, Momi Sara, ki haƙuri. Insha Allah za ki fito ki same mu cikin ƙoshin lafiya. Zan kuma dinga ziyartar ki lokaci zuwa lokaci. Yana gama faɗin haka shi ma ya bar wajen da sauri. Kamo Khalid Momi Sara ta yi tare da masa nasiha a kan ya kintsu ya zama na kirki. Tana son halin da ta faɗa ciki ya zama. Tana son halin da ta faɗa ciki ya zama darasi ga rayuwarsa, domin Hausawa sun ce gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Momi Sara tana ji tana gani aka sa ta a gaba zuwa gidan yari. Kuka sosai Khalid ke yi, yana gani aka wuce da mahaifiyarsa. Motarsa Kabir ya buɗe yana dafe kansa ya ga an miƙo masa hannu, ɗaga kansa ya yi ido. Ido suka haɗa da na Sadiq cikin tausayin halin da Kabir ke ciki. Sadiq ya ce, bari na ja motar, na san halin da kake ciki yanzu jan mota ba naka ba ne. Kallon Khalid Sadiq ya ce, bismillah, shiga baya mu tafi. Kabir shiga motar ya yi ba tare da ya ce wa Sadiq komai ba. Rayuwa kenan, yau gare ka gobe ga waninka. Wai yau Momi Sara ce za ta yi shekara 10 a gidan kaso. Tabbas duniya ba komai take ba. Duk yanda ka ɗauke ta haka za ta tafi da kai. Yau ga dai ƙarshen Momi Sara. A can kuwa rigar Ardo, mama na hango tafi cikin bola tana tsince-tsince, kanta babu ko ɗan kwali, haka ma ƙafarta babu takalmi. Tafiya take tana surutu tare da tona kanta asiri akan abin da ta yi wa mami. Hauka sosai mama ta yi, ga haukar tata mai dariya ce. Cikin rigar kuwa ko ina lungu da saƙo cewa an sa cewa mama ce ta yi wa mami asiri ta shiga duniya. Kuma kowa Allah wadarai yake da halin mama tare da ƙara binta da baƙar addu'a. Allah sarki rayuwa, 'yar gwal ta yi baki ta rame tsabar baƙar wahalar da take sha a gidan Jingudu. Duk randa ya sha ya bugu to ranar kuwa 'yar gwal za ta ci ɗan banzan duka wajensa. Bayan ya gama dukan nata ya keta amansa a tsakar ɗakin koko kan gado ta kuma dolenta ta kwashe. Ga tsangwamar uwar miji da take fama da ita, duk wani aiki mai wahala na cikin gidan 'yar gwal ake haɗawa. Tsabar wahalar da take sha ya sa cikin jikinta zubewa, ga shi ba ta isa ta ce ba za ta yi ba. Idan Jingudu ya dawo a sanar da shi ya ci ubanta la'ada waje, gorin abin da uwarta ta yi kuwa kullum sai an mata shi cikin gidan manya da yara. Gaskiya 'yar gwal tana cin baƙar azaba a cikin wannan gidan auren nata. Rayuwa kenan, abin da kake yi wa wani yau gashi ya dawo kanka. A da 'yar gwal ita ce take taka Nasirin, yau gashi ita ma wasu na taka ta son ransu. Shi yasa ita rayuwa ka bi ta a sannu, domin kuwa duk abin da ka shuka shi za ka girba. In sharri sharri, in kuma alkhairi alkhairi. Allah Ubangiji ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. A can kuwa, yau watan Zuhura 2 a gidansu babu Kabir babu labarinsa. Mahaifin Zuhura kuwa ya kira lambar Kabir ba ta tafiya. Har ofis ya je sai ya ce masa Sagir Kabir baya nan. Haka ma gidansa idan ya je nan ma ce masa ake Kabir baya nan. Kabir kuwa shi ne ya sa lambar mahaifin Zuhura a blacklist ya kuma umarci ma'aikatansa daga na gida har na ofis da cewa idan mahaifin Zuhura ya zo su ce masa baya nan.
Saboda baya son ya kira shi maganar Zuhura. Ba zai iya ce masa ba zai dawo da Zuhura gidansa ba saboda yana mugun kunyar tsohon saboda dattakonsa. Yanzu Umma mahaifiyar Zuhura ta juya mata baya a cikin sati 2 kacal, kullum cikin mita take yi wa Zuhura, ga kuma sake mata aiki da Umma ta yi, ita ce wanke-wanke, shara, wanki, abin da bata yin sa kenan cikin gidan aurenta. Komai mata ake tana daga zaune. ₦5 da Zuhura za ta kashe ya fi ƙarfinta, domin kuwa duk zamanta gidan Kabir ba ta tara kuɗi ba, ko da ta ɗebo mahaifiyarta take bawa. Sai yanzu Zuhura ta bambance tsakanin aya da ta tsakuwa. Tabbas yanzu ta gane cewa komai kuwa abin da gidan miji ya fi maka gidan uba. Gashi tun yanzu ta fara gani mahaifiyarta a da da take son ta, gashi yanzu ta juya mata baya saboda yanzu ba ta da shi, ba ta ma damu da al'amarinta ba ma bare ta ji tausayinta. Hatta Limat ƙanwarta ma rashin mutunci take mata. A yanzu Zuhura tana son koma gidan mijinta ko da kuwa da mata biyu ne, ita a ta uku ta shirya koma. Tabbas ta gane cewa rayuwa sai kana da shi ake yi da kai. Sai dai abin da Zuhura bata sani ba shine ba ta gaban Kabir kwata-kwata, kuma ba wai baya son ta ba ne, a'a, yana son matarsa, kawai halinta ya tsana. Hajiya kuwa ta gyara Nasirin daga ciki har waje. Nasirin ta yi wani mugun kyau, ba za ka ganta ka ce daga cikin riga ta fito ba. A cikin wannan wata biyun Hajiya babu kalar girkin da bata koya Nasirin ba. Har asibiti suka je aka yi wa Nasirin wankin haƙori sosai, Nasirin ta yi kyau. Sai yau Hajiya ta ki har yau Hajiya ta ƙi bari Kabir ya ga Nasirin. Yau tun safe Kabir ke gidan Hajiya, a cewarsa yana son ganin Nasirin, za su yi magana a kan karatunta. Da ƙyar Hajiya ta yadda ta bar Kabir ya ga Nasirin. A hankali take takowa cikin nutsuwa da tafiya mai tafiyar da zuciyar wanda ke kallonta. Tana sanye da doguwar rigarta material mai adon pink colour. Ta yane fuskarta da pink ɗin gyale. Tun sanda take tahowa Kabir yake kallonta, ko a zuciyarsa bai yi zaton Nasirin ɗinsa ba ce. Kallon 'yan Indiya yake mata, domin kuwa Nasirin ba ƙaramar durarriyar mace ba ce. Doguwa ce mai matsakaicin jiki, tana da hips masu ɗaukar hankali. Idan tana tafiya su ma kansu juyawa suke, ƙirjinta a cike suke taf ma kuwa. Tana da ɗan faɗin fuska kaɗan tare da ɗan ƙaramin baki, tana da manyan ido farare tas. Sai da ta iso gaban shi ta yi sallama sannan Kabir ya gane Zuhura. Ya gane Nasirin da muryarta. Kusan suman tsaye Kabir ya yi yanda ya ga Nasirin ta zama babbar yarinya cikin ƙanƙanin lokaci, har ma ta zarce Nabiya kyau nesa ba kusa ba. Dariya Sadiq ya yi tare da dukan kafaɗar Kabir ya ce, "Kai malam, dawo cikin hankalinka mana, na ga kamar ka yi nisa da yawa." Hararar Sadiq Kabir ya yi tare da amsawa Nasirin sallamarta. Gefen kujerar da Kabir ke zaune Nasirin ta zauna. Tashi Sadiq ya yana cewa, "Bari na ba ma'aurata waje na tafi wajen ta matar." Murmushi Kabir ya yi tare da girgiza kansa. Gaishe da Kabir Nasirin ta yi cikin girmamawa. Amsawa ya yi tare da cewa jiya ya je rigarsu wajen baba ya karɓo takardun makarantarta har da na Nabiya, ya ce, "Na yi zaton ma baki yi sakandare ba, sai baba yake sanar da ni cewa kin yi. Yanzu ga admission na karɓo miki, har ma na yi registration, yanzu abin da ya rage kawai ki fara zuwa. Sai dai na yi miki rigima ta wajen zaɓa miki course, law na zaɓa miki. Allah ya sa dai ban miki rigima ba." Murmushi Nasirin ta yi cikin farin ciki da murna a rayuwarta. Ba ta san da me za ta saka wa Kabir ba, domin kuwa ya yi wa rayuwarta halacci, ya raba ta da auren mashayi, ya gwammace ya aure ta duk da tana 'yar ƙauye, bai ji ƙyanƙyamin aurenta ba. Haka kuma iyayensa suka yi wa nata mahaifiyar halacci ta hanyar riƙe ta bisa amana tun bata san inda hankalinta yake ba har ya dawo jikinta. Tabbas ta yi wa.
Ta yi wa alkawarin riƙe aurenta da Kabir bisa amana tare da yi masa biyayya iya ƙarfinta. Muryar Kabir da ta ji yana cewa, "Kin yi shiru, ko kwas ɗin bai miki ba ne?" Murmushi Nasirin ta yi ta ce, "Ya mun sosai. Na gode, Allah ya sa ka da alkhairi." "Amin," Kabir ya ce yana mai ƙarewa Nasirin kallo kamar wanda zai haɗiye ta. Sun ɗan jima suna taɗi jifa-jifa kasancewar Nasirin ta kasa sakin jiki da shi. Dadi kuwa ya saka ranar da Mami za ta koma rigarsu cikin satin da za a shiga, wanda aka yanke shawarar cewa za su je har da nemawa Sadiq auren Nabiya, domin kuwa dama mahaifin Sadiq suke jira kuma gobe zai dawo. A can riga kuwa, alhamdulillah, yau Mami suka sauka a cikin rigarsu lafiya, wanda har da su Nasirin cikin tafiyar mota uku suka yi. Kabir da Nasirin da Sadiq motarsu ɗaya, sai Dadi da Mama tare da Mami da Khalid motarsu ɗaya, sai Hajiya da Alhaji mahaifin Sadiq da kuma Kadi su ma tasu motar ɗaya. Dadi sun yi wa Mami tara ta arziki sosai don abincin ma mota guda suka cika mata da shi. Fakin suka yi a ƙofar gidan su Nasirin ɗin. Su Nasirin ne suka fara sauka, sannan sauran ma suka sauka. Kallon rigar Mami take cikin ganin ta sauya mata. Har cikin gida suka shiga tare da sallama. Gwaggo da ke zaune ta sa Baba a gaba da zagin cewa yau cewa ya sayar da Nasirin, gashi yanzu ko labarin ta babu, ta ji sallama. Amsa sallamar Gwaggo ta yi tana ƙare musu kallo, domin kuwa babu wanda ta shaida cikinsu. Sai da suka ƙaraso ne Baba ya tashi a firgice yana nuna Mami da yatsa yana cewa, "Maimuna, ke ce nake gani ko ido na ke min gizo?" Ita ma Gwaggo a razane take kiran sunan Mami, gani take kamar ƙarya idon take mata. Murmushi Mami ta yi tare da shimfiɗa musu tabarma da ta gani jingine jikin bango suka zauna, sannan ta ce, "Ni ce Malam, Allah ya yi dawowa ta." Zama Malam Musa ya yi tare da ɗaga hannunsa sama yana mai gode wa Ubangiji da ya dawo masa da matarsa gida lafiya. Mami ce ta ce akwai baƙi maza a waje, take sanar da Malam Musa. Tashi ya tare da zuwa ya shigo da su. Bayan an gaisa ne aka fara yaushe gamo tare da ba da labarin abin da ya faru a baya. Sosai suka fahimci juna, haka Gwaggo ta nemi yafiyar su Nasirin, sannan ne suke sanar da su Mami abin da ya samu Mama da kuma wahalar aurar da 'yar gwal take sha wajen jin gudu. Sosai su Mami suka tausaya wa Mama tare da fatan Allah ya bata sauƙi. Cikin lokaci ƙanƙani labarin dawowar Mami ya cika rigar, kowa ƙoƙari yake zo ya ga Mami. Alhamdulillah, Malam Musa ya ba wa Sadiq auren Nabiya inda suka sa lokacin aure sati 2 rak. Godiya sosai Dadi suka yi, shi ne ma ya cire 100,000 ya ce ga sadaki ya biya. Cikin mutunci da girmamawa su Mama suka dawo daga rigar su Nasirin tare da barinsu a can, akan cewa sai ranar aure za a dawo da su, za a haɗa shagalin bikin Nabiya da na Nasirin. Zuhura kuwa kullum tana kiran namba na Kabir baya ɗauka. Ta mishi text ba iyaka amma babu ko reply. Duk da haka Zuhura ba ta haƙura da neman Kabir ba. Domin kuwa rayuwa ta mata ƙunci, wahala take sha cikin gidan nasu. Hatta abinci ba ta samun wanda ranta yake so. Ita yanzu burinta ta ganta ta dawo gidan mijinta. Hausawa suka ce rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Yau dai Allah cikin ikonsa ya sa ake ɗauran auren Sadiq da Nabiya. Sosai Mami ta yi wa yaran nata nasiha akan zaman aure tare da jaddada musu halaccin gidan da za su zauna na auren nasu. Gagarumin shagali Sadiq da Kabir suka shirya wanda za a yi a Ammar Hall. Bayan ɗaurin aure ne da yamma 'yan uwan su Nabiya da ke cikin rigar har ma da abokan arziki suka rankayo zuwa birni. Kasuwa biyu suka yi, waɗanda suka hau motar su Sadiq aka yi gidan Hajiya da su.
Waɗanda suka hau ta su Kabir kuma aka yi gidan su Kabir da su. Karɓar mutunci aka musu yayin da 'yan rigar su Nasirin suke ta faman nuna ƙauyancinsu. Indo kuwa ƙawar Nasirin tana maƙale a gefen Nasirin. Anti Sadiya 'yar ƙanwar mama ce, ita ce ta yi wa Nasirin shirin zuwa dinner wanda za su yi ƙarfe 9 na dare cikin wani baƙin boyel mai ratsin ja. Anti Sadiya ta shirya Nasirin yayin da ta sha make-up na gani na faɗa. Gaskiya Nasirin ta yi kyau sosai. Jan mayafi Anti Sadiya ta yafa wa Nasirin, suka zauna jiran zuwan ango. Ce nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.